Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Duba da yanayin da muke ciki da halin da muke ciki na zaman ɗari-ɗari tsakaninmu da maƙwabtanmu mazauna yankin wato kudu maso yammacin Najeriya, wato Inyamurai, waɗanda fitina ne ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Wannan bai taƙaita akan Hausa Fulani ba. Mutane ne da ba sa son zaman lafiya, hatta 'yan uwansu makusantansu Yarbawa waɗanda suke mazauna kudu maso gabas ɗin Najeriya, su ma sukan ɗanɗani kuɗarsu a wani lokacin a hannun waɗannan mutanen. Ba wai ƙarfi suka fi wani ba ko wani abu, a'a, sharrinsu da munafuncinsu da mugun nufinsu ga al'umma. Ƙasarmu Najeriya ƙasa ce wacce take zaune lafiya, take cikin arziki, take da yalwa. Kafin a samu wata fitina da ta tada hankalin wasu 'yan a wani yanki a ƙasarmu Najeriya, ƙabilar Igbo, Inyamurai, su ne lamba ɗaya waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen tada fitintunu, kai hare-hare har akan jami'an tsaro. Ta ya za a yi a samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya? Ta ya za a yi a yi maganin matsaloli matuƙar muna tare da waɗannan mutanen, kuma hukuma tana ji tana gani suna kashe mutane, su kashe fararen hula, wani lokacin su kashe jami'an tsaro, wani lokacin su kashe talakawa, wani lokacin su kashe manya daga cikin manyan arewacin Najeriya? Babu shakka raba mu da su mafita ce, kamar yadda muka kawo muku shiri ɗazu a Ta'alim. A yanzu muna tare da wasu jawabai da aka rubuta su da tawadar zinare waɗanda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi game da waɗannan mutanen. Ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci game da yadda Inyamurai suke so da ƙarfi da yaji sai sun tada yaƙi a ƙasar nan. Magana ce ta gaskiya, kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk wanda yake so Najeriya ta zauna lafiya, to ya saurari jawaban da malam ya yi a cikin wannan bidiyon, ya ji menene zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Wani abu ne ya haddasa fitintunu? Domin akwai abin da aka rasa ƙwaya ɗaya tal, shine sanadiyar faɗa mu cikin waɗannan matsalolin gaba ɗaya. Ina nufin janibin rikicin wato waɗannan Inyamurai da wasunsu da ainihin wato ko sauran fitintunu da suke addabar Najeriya. Akwai wani abu ƙwaya ɗaya wanda in aka rasa shi, dama ba za a zauna lafiya ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku jawaban malam. Allah Ubangiji ya saka masa da dubin alkhairi.
Ba haka suke faɗi ba? Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi, kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. An yi magana ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba? Wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi, yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kaɗai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka ƙulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai, a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane, menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, A nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne, sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan a kan mu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunansu kenan, 'yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran 'yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zoman bana. To kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane. Gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba, ƙarya yake yi, sun sani. Gwamnatin tarayya, tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan fa ranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu gaya mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah ba ne Arrazzaku. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana maganar imani, kana maganar man fetur, saboda kai baka san Allah ba. Mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Eh, su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun bane. Idan Inyamuri zai shigo yankin mu, sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mu nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya. A duk lokacin da kaga an samu rashin zaman lafiya a ƙasa, a duk lokacin da kaga an samu rashin zaman lafiya a ƙasa, to babban abin da ya kawo shi abu biyu ne. Abu na farko mafi muni shine rashin adalci. Ko ina kaga rashin zaman lafiya, ko da tsakanin mata da miji ne, rashin adalci ya shigo, ko dai baya mata adalci ko ita bata masa adalci. A duk lokacin da kaga rikici tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, rashin adalci ya shigo. To idan aka ce ƙasa ce gaba ɗaya, kowa yana ganin ƙasarsa ce, kowa yana ganin yana da 'yanci, sai kaga ƙasar ta yamutse ba zaman lafiya, to malam, an samu rashin adalci, an samu rashin bin daidai, sai ƙasa ta yamutse, wanda akwai misalai da dama akan wannan. To kaji, idan ana so Najeriya ta zauna lafiya, to babu abin da zai zaunar da Najeriya lafiya sai adalci. Bai yiwuwa a kwashe kuɗin manyan sojoji, kuɗin ƙananan sojoji a ba manyan sojoji su kashe su yadda suka ga dama, su ƙyale ƙanana da yunwa kuma a yi aiki, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi a kwashe kuɗin ƙananan 'yan sanda a damƙa wa manyansu su cinye, su ƙyale ƙananan da yunwa, kuma su tura su yaƙi su mutu, ba zai yiwu ba. Bai yiwuwa ɗan sanda ya yi aiki shekara 20, a harbe shi a wurin aiki ya mutu, 'ya'yansa su koma suna bara, wanda yake cikin uniform ya tsaya ya aiki, ba zai yiwu ba. Ashe rashin adalci a ƙasar nan ya kai matuƙa, dole a samu Boko Haram. Rashin adalci a ƙasar nan shi ya haifar da banditry, wato 'yan bindiga. Ba abin da ya kawo sai rashin adalci. Ana cewa yawancinsu Fulani ne. Nawa kuke fiddawa da sunan Fulani, da sunan nomadic education, kuma ku ƙi karantar da Fulani? Koko kuna ce ba a ganin ku ne? Muna kallon abin da ake budget, kuma muna karanta budget. Ana fitar da kuɗi don a ilmantar da mutanen ƙauye, ba a ilmantar da mutanen ƙauye. Su ko mutane idan jahilci ya musu yawa, aka ce kashe wane, sai ya kashe. Wani ma a ce ya kashe ɗan uwan shi musulmi, kuma yana kashe shi yana kabbara, kuma yana sa ran zai je aljanna. Kaga wannan shugaban jahilai kenan. Idan ba jahili ba, ba wanda za a bashi bindiga a sa ya kashe ɗan uwansa mutum, ya kashe ɗan uwansa mutum kuma yana Allahu Akbar. Babu abin da aka yi amfani da shi a nan sai jahilci. Ashe kenan barin mutane ba ilimi haɗari ne, barin al'umma ba ilimi haɗari ne, kuma gwamnati ta sani. Kasko zan ba mu misali, kuma ina kira ga shugabanni su kula da wannan, kada hatsaniya ta taso su ce ba su san dalili ba.
Abin da yake faruwa a jihar Taraba, jama'a, idan ka duba census na baya ya tabbatar na gwamnati fa cewa a jihar Taraba Musulmi su ne 65%, automatically Kirista su ne mai 35. Ana ganewa ai? Musulmi a jihar Taraba, according to census irge da aka yi, Musulmi su suke da 65%, a lokacin da waɗanda ba Musulmi ba da Kirista da 'yan bautar gumaka in ka haɗa su za su baka 35%. Yanzu wane ne majority? Musulmai. A ƙa'idar demokaradiyya, majority carry the vote. Jama'a, muna fahimta? Majority carry the vote. An wayi gari an je an ɗauki wanda ba Musulmi ba an ƙaƙaba wa mutanen jihar Taraba. Musulmai kuma sun yi haƙuri, ya yi gwamna shekaru. To yanzu gashi ana shirin zaɓe. To tunda ana shirin zaɓe, sai abin yana nema ya koma son zuciya. Menene son zuciya? Wai za a yi zaɓen primary election a jihar Taraba. Za a yi zaɓen primary election, hatsaniya ta taso saboda rashin adalci, ba a yi primary election din ba. Da safen nan an sanar cewa wanda ba Musulmi ba shi ya ci primary election a APC. Kai jama'a, kuma aka aika da jirgi aka ɗauko shi, wai rayuwar shi na cikin haɗari. Malam, duk wanda ya adalci mutane ɗaga shi suke suna mai godiya saboda yayi mai ya yi adalci. In ka ga mutum yana ɓoye-ɓoye, to bai yi adalci ba. Muna kira ga shugabanni gaba ɗaya, muna kira ga shugabanni, musamman shugabannin fati, cewa ku yi adalci musamman a jihar Taraba. Rashin adalci na iya haifar da hatsaniya, mutane su rasa rayukansu, mutane su rasa dukiyarsu, mutane su rasa matsuguni, a samu matsala. Don haka muna kira ga gwamnati a kauda kai ga kowa, kowa yake neman alfarma, kuma kowa ne ne shi a gwamnati, kada a yi masa alfarman nan, a yi wa gaskiya alfarma, a yi wa adalci alfarma, a yi abin da ya kamata a jihar Taraba. Idanunmu yana kan jihar Taraba a matsayinmu na Musulmi masu kishin 'yan uwanmu Musulmi a jihar Taraba, da irin matsa da rashin adalci da ake wa Musulmi a jihar Taraba muna kallo kuma muna gani. Muna kira ga hukumomi da shugabannin fati da waɗanda suke delegate da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki su sanya idanu a wannan wuri. Idan Musulmi suka ga matsa ta yi yawa, tura ta kai bango, kana iya jin hatsaniya ta tashi. Idan hatsaniya ta tashi, to lallai kada a zargi kowa sai shugabanni, domin su suka yi rashin adalci ya haifar da hatsaniya. Don haka muna kira da babban murya, jihar Taraba jihar Musulmi ce. Babu yadda za a yi Musulmi ya je ya ce sai ya yi gwamna a Filato. To ko jihar Taraba wanda ba Musulmi ba ya ce sai ya yi gwamna, alhali su ne minority, tabbas akwai alamun rashin adalci da ake samu daga shugabanni. Mu iya kiranmu shine a yi adalci a jihar Taraba don a zauna lafiya. Rashin adalci yana iya haifar da hatsaniya. Rashin adalci yana iya jagwalgwala jihar. Rashin adalci yana iya haifar da matsala. Shugabanni, Allah ya ba ku iko ku gyara.
To kun dai ji, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana maganin waɗannan fitintunu. Muna ƙara kira ga hukuma da kakkausan murya da ladabi da girmamawa tare da fatan alkhairi ga ƙasar mu Najeriya da a yi adalci, a gaggauta ɗaukar mataki akan dukkan waɗanda ke tada zaune tsaye, ko dai a ɗauki mataki a hukumance kamar yadda muka san gwamnati tana ƙoƙari sosai wajen yaƙi da waɗannan fitinannun mutane, musamman lokacin da shahararren ɗan sandan nan Abba Kyari yake yaƙi da su. Mun san gwamnati ta yi nata, to amma kuma idan hakan ya gagara, abin da Bahaushe ke cewa idan dama ta ƙi sai a ciza hagu, ko idan hagu ta ƙi ci sai a ciza dama, ko wata magana makamancin haka, abin da Laraba suke cewa a'ti akhaka tamran fa in aba fa jamra, ka ba wa ɗan uwanka dabino, in ya ƙi godewa, ya ƙi yadda, to ka ba shi garwashin wuta. To waɗannan bayan Allah, idan duk hanyoyin da aka bi na sulhu da lumana bai kai ga an ci nasara ba, ya su da dai sauran hanyoyin da aka bi don ganin an dakatar da su daga wannan fitintunu nasu, to a raba Najeriya ɗin, a yi hakan. Wannan shine zaman lafiya, domin ba yau faro ba, kuma dama can ai ba ƙasa ɗaya ba ce, Turawan mulkin mallaka suka zo suka haɗa. To dan me za a ce duk da suna irin waɗannan fitintunu, suna ta janyo sharri, suna zub da jinanan mutane, a ce kuma ba za a raba ba? A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.